An kusa wub da ni, na gaya muku saura kaɗan. Ku jira, stay tuned in ji wani. Ko da aljanu za a yi. Da ma na ce aljanu ne zai wub da ni. Abincin da na fi so shinkafa da wake.
Wace shawara aka fi baki?
Ki yi aure.
Zaurawanki nawa?
Eh, zawarawa. Samari. Ina da samari da yawa. Ban san iyakacinsu ba. But dai guda ɗaya kawai nake so.
Aure nawa kika taɓa haɗawa?
Na haɗa aure guda uku.
Wace tambaya ce kika gaji da amsawa?
Yaushe za ki aure? Wannan kan na gaji da shi.
To yaushe din za ki aure?
Sai ran da Allah ya sa.
Wace ce babbar ƙawarki?
Babban ƙawa, ina da ƙawaye da yawa. Ban san wacce ce zan kira maka ba, suna da yawa.
Yanzu wace ce ta zo ranki da aka miki wannan tambayar?
Hadiza, obviously, everybody knows.
Kina da wata ɓoyayyiyar baiwa?
Hakika ina da ɓoyayyiyar baiwa. Na iya dafa abinci. Mutane ba su sani ba.
Wane irin abinci?
Taliya. Na iya dafa taliya. My brother said that's the only thing I know how to cook. Gaskiya ni ban taɓa kashewa. Ana Laraba ma asiri. Me ya na kashe auren wani? Minti nawa nake kwashe kamun ne kwalliya? Gaskiya bana kwalliya, so ban da kowane minti. Kawai wanka nake in shafa Vaseline in fito.
Wace ƙarya aka taɓa yaɗawa game da ke da ba za ki taɓa mantawa da ita ba?
Wai ni lesbian ce. Wannan ƙaryan ta mun ciwo. Ta dame ni. But amma duk wanda ya fara faɗa na yafe mishi.
Za ki iya zama da kishiya?
Gaskiya ba zan iya zama da kishiya ba saboda na taɓa yi ba ta min daɗi ba, da ƙafa na na gudu. Duk mai tambayan za ka iya zama da kishiya. Matakin karatu. Well, na yi makaranta a jami'an Maiduguri, University of Maiduguri. Na karanta English, Turanci. Sai kuma na yi makaranta a Dubai. Na karanta interior design, amma wancan diploma ake ce mata. Na yi da some other courses. Shekara na 35, zan cika 35 January 29.
Wasu suna zargin ki da yin riya, me za ki ce game da?
Kullum ina samun mutanen da suke cewa in mun kyauta ana nunawa. To ni dai kullum ina faɗa, dole zan nuna saboda ina son wasu su masu gani su yi. Ba wai don ina yi ba ne don wani ya sani. Don daman ba kai zaka bani lada ba, ba kuma ba so nake ka yabe ni ba. Da ka yabe ni da kar ka yabe ni, ni dai ka yi koyi da abin da kaga ina yi saboda wani ma ya amfana. That's just it. Well, kullum muna magana abu ɗaya ne. Dole ne matasanmu a ba su aiki, dole ne kuma matasanmu a ba su ikon zuwa makaranta. Idan har ba za su je makaranta ba ko kuma ba su da abin yi, wasu daga cikinsu waɗanda maybe ba su kai zuciyarsu nesa ba, dole za su shiga cikin irin wayannan abubuwan. So ni kullum ina faɗa, ba gwamnati kaɗai ba, mu as individuals dole ne mu haɗa kai mu taimaka musu. Duk wanda yake da shi ya samu. In ma mutum yana da wani business idea, ka ba shi jari, ku ɗan yi guiding nasu. In kuma aikin yake nema, kana da hanyar da za ka sama mishi, ka sama mishi. Kamun ka samu mutum mai shekara 40 a cikin waɗannan insurgency, sai ka samu masu 16 zuwa 18, kamar guda 100. So dole ne a ba su ikon yin makaranta, kuma mu taimaka musu da dukkanin abin da muke da shi, no matter how small it is. Well, for me, maganar rape or molestation na yara, I don't take it lightly, and bana ma answer question irin wannan because people will think I'm an extremist. To me, in dai har mutum zai iya raping mace, to he deserves to die. Kawai a kashe shi. That's just what I feel. But abu ne da sai yanda law na ƙasan ku ya ce za a musu shi za a musu. But dole ne mutane su kalle shi a matsayin abu da yake ci ma 'ya mace zarafi da kuma ba ta taɓa mantawa, kuma yana dagula mata tunaninta har ƙarshen rayuwarta. I think ni gaskiya kamar yi fushi yana ɗaukar lokaci, amma ba abin da na tsana kamar mutum ya raina ma hankali. Ko ni guntuwa ne, to.
Kana faɗa abu na raini hankali ko ƙarya. Ba wai bana ƙarya fa, wallahi ina yi ba, amma in aka mun yana mun ciwo. Na san ya mun ƙarya. Well, abu da I think ba zan taɓa mantawa da shi ba is wani mutum, wani senator I think ko House of Reps ne, na taɓa karɓan aikin shi. Na je site na jira shi ya zo, and I can never forget how he treated me at that point. A kuma yanda ya kalle ni a matsayina na mace, yana ganin kamar ba wai aiki na zo yi gurin ba, wani abu na zo yi. Kalaman da suka fito daga bakin shi ya saka ni na ce I will never, ba zan taɓa barin kaina na zama used na mutane kamar yadda maza suke amfani da mata saboda za su ba su aiki or something. Da ce namiji bai isa ya kaskantar da ni zuwa wannan level ɗin ba. Ƙato ne na yi a wanka na dalle shi da mari. Ya tashi yana kallo na haka, ya tsorita, ya mayar da gaske na da aljanu. Kawai na tashi na tafi.